To jama'a, shugaban ƙasar America Donald Trump ya bayyana cewa yana ci gaba da aiki tuƙuru domin ganin cewa Allah ya bashi gidan aljanna. Ya bayyana cewa shi shugaba ne mai wanzar da zaman lafiya a duniya domin irin ƙoƙarin da yake yana kawo ƙarshen yaƙuƙuka. Sannan ka bayyana cewa kawo a yanzu ya kawo ƙarshen yaƙuƙuka guda shida waɗanda ake yi a duniya, amma kuma ya kawo ƙarshen su. Sakamakon ƙoƙarin da ya na kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Egypt da kuma ƙasar Ethiopia da kuma yaƙin ƙasar Serbia da kuma ƙasar Kosovo da yaƙin ƙasar India da Pakistan. Zalika shi ya kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Rwanda da kuma Jamhuriyar Congo, yaƙin ƙasar Thailand da Colombia, har ma da yaƙin ƙasar Israel da kuma ƙasar Iran. Ce shi shugaba ne mai kawo zaman lafiya a duniya, kuma yana sa ran ya samu aljanna sakamakon wannan aikin da ya na alkhairi. Bugu da ƙari ya ce Allah ya zaɓe shi ne a matsayin shugaban ƙasar America domin ganin cewa fa ya raya ƙasar ta America. Da wannan muradi na Donald Trump kan cewa fa yana sa ran Allah Ubangiji ya bashi gidan aljanna. Yake cewa fa ya ji baya aikata daidai akan sauran wasu al'amura. Yake cewa fa a hakan yana sa ran Allah Ubangiji ya bashi gidan aljanna sakamakon ƙoƙarin da suke kan kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Yake cewa nan ba da jimawa ba za su samu nasara kan kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Bai da dama daga cikin mutane ke ci gaba da me yasa shugaban ƙasar America Donald Trump baya yunkuri domin ganin cewa an kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Israel da kuma ƙasar Palestine. Amma shi me ra'ayi game da wannan kalami na shugaban ƙasar America Donald Trump kan cewa yana sa ran Allah Ubangiji ya bashi gidan aljanna? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.